Duk da zanga-zanga da ke gudana a Sudan ta neman shugaba Umar al-Bashir ya sauka daga karagar mulki, shugaban a wani jawabi da ya gabatar wa 'yan ƙasar ya ce Sudan ba za ta gushe cikin haɗin kai da zaman lafiya ba duk da wasu matsaloli da take fuskanta. Shugaban ya tabbatar da cewa Sudan na da matsalolin tattalin arziki, amma gwamnatinsa ta ƙudiri aniyar shawo kansu. Shugaban na Sudan kuma ya yi kashedin cewa ba da ƙone-ƙone da wasosan dukiyar jama'a da kuma lalata ƙaddarorin gwamnati ake canza gwamnatin ba, ana canza gwamnati ne kaɗai ta hanyar kaɗa ƙuri'a a rumfar zaɓe. Shugaban ya kuma jinjina wa ƙasashen Sudan ta Kudu, Habasha, Chadi bisa goyon bayan su ga Sudan a wannan lokacin dambarwa. Wani jirgin saman soja a yammacin birnin Tehran na ƙasar Iran ya gamu da haɗari wurin sauka sakamakon rashin kyawun yanayi, inda jirgin ya kauce wa titinsa ya je da ke wani gini, lamarin da ya haddasa gobarar da ta kai ga ƙonewar jirgin. Mutane 15 cikin 16 da jirgin ke ɗauke da su ne suka rasa rayukansu. Jirgin na ɗauke da kaya, ya taso ne kuma daga ƙasar Tajikistan ɗauke da nama. Gidan talabijin na ƙasar Iran ya ce an tura jami'an kashe gobara filin jirgin saman Fatah da ke garin Karaj na lardin Alborz, inda haɗarin ya auku. 'Yan bindiga da ba san ko su wane ne ba sun kai hari masarautar Gwam da ke karamar hukumar Jema ta jihar Kaduna a Najeriya. Wannan hari ya yi sanadiyar rasuwar mutane uku. Shugaban karamar hukumar Mr. Peter Avric ne ya tabbatar da haka, inda ya ce harin ya ritsa wasu jama'a da ke tafiya akan gadar Aso Tanga da ke garin Gwam, inda nan take mutum ɗaya ya rasu, wasu mutane biyu kuma suka rasu a asibiti. Ko a kwanakin baya ma an kai makamancin wannan hari a ƙauyen Gwandara na masarautar Gudu-Gudu, ita ma dai a karamar hukumar Jema, lamarin da ya sanadiyar mutuwar mutane 15, wasu 17 kuma suka samu munanan raunuka. Ministan harkokin wajen Amurka Mike Pompeo ya caccaki Husawa 'yan tawaye saboda karya yarjejeniyar da aka sawa hannu a ƙasar Sweden akan lardin Hodeida mai tashar jirgin ruwa da ke ƙarƙashin kulawar Majalisar Ɗinkin Duniya. Mr. Pompeo ya ce yarjejeniyar wata hanya ce da ka iya kai ga samun zaman lafiya da an ce an kula da ita. Sai dai kuma Husawa da ke samun goyon bayan Iran sun yi fatali da ita. A nashi ɓangaren, ofishin jakadancin Amurka a Saudiya ya fitar da wata sanarwa da ke bayyana matsayin gwamnatin Amurka na tabbatar da samuwar zaman lafiya a ƙasar Yaman. Shugaban ƙasar Chadi Idris Deby Itno ya sallami ministocin ƙasar guda biyu da suka hada da Bukar Michael, ministan man fetur na ƙasar, da Mrs. Ndele Noji Alex Mbaye, ministan sadarwa. Ana dai zargin ministocin ne da wasu hada-hadar sirri, ciki har da siyar da wasu rijiyoyin man ƙasar ga ƙasar China da tsibirin Taiwan. Wani sakamakon bincike da likitoci a Jami'ar Johns Hopkins ta ƙasar Amurka suka gabatar ya nuna cewa shan adadi mai yawa na kayan sha masu ɗauke da gas na tattare da haɗarin haddasa mummunan ciwon ƙoda. Likitocin sun ce bincikensu na tsawon shekaru 15 kan wasu Amerikawa guda 3,000 ya nuna cewa kashi 61 cikin 100 na waɗanda aka gudanar da binciken a kansu sun kamu da cutukan da suka danganci ƙoda sakamakon yawaita shan kayan gas. Likitocin sun ce ko bayan alaƙar shan gas da ciwon ƙoda, yawaita shan gas ɗin na haifar da ƙarin nauyin jiki, lamarin da ka iya haifar da ciwon suga. Saboda haka ne ma likitocin suka ba da shawarar rage shan kayan da suka danganci gas ko kuma a ƙaurace musu baki ɗaya. Rundunar sojan Najeriya ta ce ta kama wasu mutane da take zargi suna fakewa da sana'ar saran itace da kuma sai da gawayi suna yi ma 'yan Boko Haram safarar kayan bukatun su na yau da kullum. Sojojin sun ce hakan ne dalilin da yasa suka hana dokar saran itace a jihar Borno. A nata ɓangaren, ƙungiyar masu sai da itace da gawayi ta jihar Borno ta nuna mamakin yadda lamarin ya kasance, lura da irin yadda take ɗaukar tsatsauran mataki wurin yi wa mambobinta rajista don kaucewa irin wannan yanayi. Ta kuma jaddada ba da gudunmuwarta ga hukumomin tsaro don wanzar da zaman lafiya a faɗin jihar da kuma ƙasa baki ɗaya. Sojoji a jihar Borno sun ce sun yi nasarar warware wani bam da 'yan Boko Haram suka dasa akan hanyar Kawuri zuwa Alauri da ke karamar hukumar Konduga. Dasa bama-bamai akan hanyoyi da mutane ke bi na da cikin hanyoyin da 'yan Boko Haram ke amfani da su wurin kashe mutanen da ba su ji ba ba su gani ba a yankin arewa maso gabacin Najeriya. Tsohon shugaban ƙasar Iran Ahmadinejad ya tuhumi wani babban jami'in sojin ƙasar mai suna Manjo Janar Qasim Soleimani da shigewa gaba don sakin Mahdi Shahingiri, kanin mataimakin shugaban ƙasar Ishaq Shahingiri, a lokacin da ake tuhumarsa da yin sama da faɗi da dukiya al'umma. Ahmadinejad ya yi nuni zuwa ga irin yadda hukumomin ƙasar ke son zuciya a wurin yaƙi da cin hanci da rashawa a ƙasar, ta yadda ake hukunta waɗanda ba su yi laifin komai ba, masu laifin kuma a yi musu tukuici da mukamai na musamman, musamman in suna da uwa a gindin murhu.